Jama'a, assalamu alaikum. Masoya dambe na faɗin duniya. Kai tsaye muna Jami'a 2 garin Gwagwalada domin tattauna da ciyaman na gidan damben akan shirye-shiryen wasannin damben sallah da za a gabatar. Ciyaman, ya kace dangane da shirye-shiryen da ake yi domin gabatar da damben sallah a wannan gidan dambe na Jami'a 2 Gwagwalada?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Mai magana Alhaji Hamisu Bardan Sharda. Ni ne ciyaman na Jami'a 2 na mazaje Turado na garin Gwagwalada da yake Abuja City. Ai damban sallah tun daga jiya mun riga mun fara. Jiya mun fara kawatar da 'yan gari, ga 'yan damban manya da yara mun fara kawo musu, kuma yau ma za mu ɗora. Kuma in Allah ya kai mu gobe Lahadi, tun daga misalin ƙarfe 9 na safe akwai babban manyan 'yan damban da na gayyato. Garkuwar Cindo da Alimbata Isaka. Da yamma kuma insha Allah rabu shi ma muna sa Garkuwar Cindo da Autan Mamman in Allah ya yarda. Kuma tun daga misalin ƙarfe 9 na safe za mu fara damban safe zuwa 12 zuwa ƙarfe 1 in Allah ya yarda. Kuma dambaye ne wanda tun daga goben Allah da za mu fara dambaye wanda za mu kawatar barka da sallah. Za mu yi ranar Lahadin Allah ya nuna mana 2 ga sallah, za mu yi ranar Litinin 3 ga sallah, za mu yi ranar Talata 4 ga sallah, tun daga nan har 7 ga sallah insha Allah rabu za mu ci gaba da ƙawatar da dambaye masu kyau wanda ma ba taɓa yin su a faɗin Najeriya ba. Dan wannan damban da zan yi shi gobe in Allah ya kai mu, to ina ji rabon da ai damban nan a cikin Abuja ma ba taɓa yin sa ba, tsakanin ɗan Alim da Garkuwar Cindo a garin Abuja dai, amma an yi shi a Kano. Shine ga damban da zan fara ƙawatarwa. Kuma in Allah da yamma autan Garkuwar Cindo da Autan Mamman insha Allah rabbi.
To, ok daɗe, kamar yadda ka sanar cewa za a yi wannan damben. To, me hakikanin gaskiya akan tabbacin wannan damben da za a yi na Garkuwan Cindo da Alimbata Isaka da kuma Garkuwan Cindo da Autan Mamma da za a gabatar gobe ranar Lahadi da yamma?
A Garkuwar Cindo ya sauka a jirgi, zai sauka yawan Allah da ƙarfe 8. Alimbata Isaka zai sauka a jirgi yau ƙarfe 8 na dare. To ka ina tabbacin na sai musu tiket. Autan Mamman ne ban samu mai tiket ba, shi ma zai samu tiket zai shigo. Wannan shine na farko, kuma za su ga alƙawarin da zan cika in Allah da ina tabbacin da zan cika 'yan Gwagwalada da 'yan Abuja alƙawarin su insha Allah rabi.
Wani kira za ka yi ga masoya dambe na faɗin duniya akan wannan sabon gidan dambe da aka buɗe na Jami'a 2 Gwagwalada?
An yi so nake ne musu damban da ba taɓa yi ba a Najeriya. Dan baya nake so ne musu na nishaɗantar da su, in daɗaɗa musu, in biya musu buƙatunsu insha Allah. Kuma so nake a yi damba lafiya a gama lafiya in Allah ya yarda.
To, wani kira kake da shi dangane da shi wannan gidan damben na Gwagwalada?
To a yanzu zuwa Abuja ma ba gidan damba kamar wannan. Gidan damba ne gashi nan, ga security, ga sojoji, ga 'yan sanda, ga 'yan banga. Duk wani harka na tsaro yana da gidan damban ne yana da shi.
To, wani fata kake da shi a ƙarshe?
A Allah Ubangiji Allah ya sa da muka gama muka fara lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Kuma wani shari da ci gaba na Gwagwalada Allah ya kawo shi, kuma wanda wani shari Allah ya kawo da shi.
To, muna godiya.